Ƙasar Nijar, bincike ya tabbatar da ƙasar Nijar tana biskan hanyar ci gaba ta bunƙasa tattalin arziki. Ɗan uwa, kancin mu shiga cikin bidiyo gadan-gadan inda za mu kawo muku kaɗan daga cikin dalilan da sun ka tabbatar da ƙasar Nijar tana biskan hanyar ci gaba ta bunƙasa tattalin arziki.
Dan uwa, idan zakkuwarka ce ta farko a cikin wannan tasha ta Suleiman Desan Vincent, sai kai ƙoƙari ka danna mana kalmar abone, daga mun ɗora sabon bidiyo ingantacce sai zo maka ta hanya mai sauƙi.
Sannan ka ƙara daurewa ka danna muna kalmar like domin bidiyo ya ƙara isa wurin 'yan uwa.
Mun gode, mu shiga cikin bidiyo.
Dalili na farko wanda ya tabbatar da ƙasar Nijar tana bisa hanyar ci gaba ta bunƙasa tattalin arziki shine kawai haka. Kawai yadda kun ka sani, a shekara ta 2021 ƙasar Nijar, bincike ya tabbatar da ƙasar Nijar tana ƙasa ta takwas a nahiyar Afirka ta Kudu wadda ta fi kowace ƙasa cin hanci da rashawa. Shi ya saka shugaban gwamnati Mohamed Bazoum ya saka babban ma'aikatar ta kuɗi HALCIA domin ta yi bincike a ma'aikatun gwamnati har zuwa ma'aikatu masu zaman kansu domin ganin an kawo ƙarshen cin hanci da rashawa. Don saboda cin hanci da rashawa yana ɗaya daga cikin hanyoyin da ke durƙushewa tattalin arzikin ƙasa. Dalili na biyu shine kawai haka. Kawai yadda kun ka sani da ƙasar Nijar tana fuskantar matsaloli ta ɓangaren karatun boko a Nijar. Shi ya saka shugaban ƙasa Mohamed Bazoum ya ɗauki alƙawalin sai ya maido da martaba da ƙima ta karatun boko a Nijar. Shi ya saka shugaban ƙasa ya ɗauki alƙawalin zai gina makarantun ɗalibai har zuwa makarantun horar da matasa da ayyukan yi domin maidowa da martaba ta karatun boko a Nijar. Ta dalilin maidowa da martabar karatun boko a Nijar, matasa za su iya dogara da kansu ba sai sun dogara da ayyukan gwamnati ba, aikin gwamnati. Dalili na uku, kawai yadda kun ka sani da a Nijar ana fuskantar matsaloli ta ɓangaren damana mai kyau. Shi ya saka shugaban ƙasa Mohamed Bazoum ya ɗauki alƙawalin zai haɓaka noma a Nijar. Ya ƙara ɗaukar alƙawalin zai gina masana'anta ta takin zamani a Nijar domin taimaka ma manoma da takin zamani wadatacce. Ta ɓangaren ruwan da manoma za su amfani da su, masana bincike sun tabbatar da a duniya inda ake samun ruwa wadatattu wurare guda biyu ne. Na farko ruwan teku, na biyu kuma a cikin Sahara a ƙarƙashin ƙasa nan ake samun ruwa wadatacce. Shi ya saka shugaban ƙasa ya ɗauki duk matakan da ya kamata manoma su samu domin su samu ruwan da zai wadatar da su ga aikin noma. Dalili na huɗu, kawai yadda kun ka sani da sojojin Nijar suna fuskantar matsaloli ta ɓangaren kayan yaƙi irin na zamani. A lokacin gwamnati da ta gabata, gwamnatin Mahamadou Issoufou, an taɓa hidda maƙudan kuɗaɗe domin a je a sayo ma sojojin Nijar makamai na zamani, an ka rasa kuɗi inda sun ka tafi. Shi ya saka shugaban ƙasa Mohamed Bazoum kancin ya hau saman kujerar shugabancin ƙasa yake cewa da ya yi zama ministir na waje, ya san nawa ake sai da bindiga, ya san nawa ake sai da Toyota, duk waɗansu kayayyakin yaƙi wanda ya kamata a sai ya san nawa ake saida su. Har idan ya samu kujerar shugabancin ƙasa zai amfani da damar da aka gare shi domin ya samar ma sojojin Nijar makamai na musamman. A cikin halin da ake ciki yanzu maganar tashi ta fara bayyana. Dalili na biyar, kamar yadda kun ka sani a shekarun baya ɗan jarida da juge ba su da inci cikakke wanda zai ba su gudanar da bincike ta yadda ya kamata. Ta dalilin aikinsu wani lokaci har kama su ake yi ana saka su a gidan kurkuku. A lokacin gwamnati shugaban ƙasa Mohamed Bazoum an ba su yuƙa, an ba su nama, suna da incin da za su iya shiga duk inda ya kamata su shiga domin gudanar da bincike ta yadda ya kamata. Dalili na shidda, kawai yadda kun ka sani da ƙasar Nijar tana fuskantar matsaloli ta ɓangaren tattalin arziki. Shi ya saka shugaban ƙasa Mohamed Bazoum ya ɗauki alƙawalin zai gina masana'antu, zai ƙara kama ma masu hannu da shuni, zai ƙara ba masu hannu da shuni damar saka jari a Nijar, zai ƙara kama ma marasa ƙarfi ta ɓangaren aikinsu domin haɓaka tattalin arzikin ƙasa a Nijar. Sai mun ji ra'ayoyinku a cikin comment. Iya binciken da wannan tasha ta Suleiman Desan Vincent ta yo. Dan uwa, idan zakkuwarka ce ta farko a cikin wannan tasha ta Suleiman Desan Vincent, sai ka yi ƙoƙari ka danna mana kalmar abone, daga mun ɗora sabon bidiyo ingantacce zai zo maka ta hanya mai sauƙi. Sannan ka ƙara daurewa ka danna mana kalmar like domin bidiyo ya ƙara isa wurin 'yan uwa.
Wannan tasha ta Suleiman Desan Vincent tana gaida ku, sai mun haɗu a labarai na gaba da yarda Allah.